Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. Inda muke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi mata, yara da kuma mazajenmu. Kamar yadda muka sani, yau rana ce da muke tattaunawa akan zawarawa. Kuma muna magana akan rayuwarsu da irin halin da suke shiga idan aure ya mutu. Mun zo gabar idan maza suka ga kamar banza ta faɗi ga bazawara a zo a yi aure kamar kyauta, kamar kuma wani dai.
Kake ce na shigo da sai in ce kayan baƙo duk mun biyu mun shigo, to gabatar da mu.
Kayan baƙo ya samu, saboda haka wato gagara ɓasa. To abin da za mu ɗora kenan, kuma muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Suwaiba Abdullahi Sarki.
Sai Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga arha kayan baƙo.
Ga irin ta nan garin ta gabatar da mu ta yi tsokana don mun yi magana. Sai na ɗaya daga gaba ta bakwai da muka tsaya akan wannan, akan ya sunan su zawarawa.
Zawarawa.
Muka faɗa muka ce duk dai ga gaɓoɓi nan. Na ɗaya, tun daga ina za ki zauna da aure ya mutu, me ya makoma 'ya'yanki, za ki tafi da su gidanku ana rankwashin su ana zagin su a madadin ubansu, za ki bar su su zauna a hannun kishiya, ko ko za ki tafi da su gidanki su yi miki agolanci in wani auren kika yi. Har muka zo kan in ma gidanki kika siya za ki zama mai zaman kanki, 'ya'yanki su zama 'ya'yan mace.
Gidan waccan mata.
Har muka zo alaƙa. Har muka zo kan na bakwan da su kuma wasu daga ciki shine da wannan da na gabansa su kuma zawarawan ne. Mafiya yawan lokaci zawarawa ai sai su ɗauka idan auren su ya mutu yanzu 'yanci ya samu. Kin gane? Eh, ai menene na ɗaure ya samu saki.
Saki. Akuyar ɗaure.
Akuyar ɗaure. Kin san har wani dara za ki ga ta ne. Sai su ga ai wannan farin jini ne. Wata take gaya mana, take gayan ta ce wallahi ita bata san tana da farin jini ba sai da auren ta ya mutu. Ko da tana budurwa ba ta yi farin jini ba. Na ce
Babban magana.
Na ce mata to bari in gaya miki wani abu. Yanzu ki je ki sami, kada mu wa kamfanin talla, bari mu canja abin da na gaya mata. Na ce ki je ki samu kamar kayan miya, tattasai, tumatir. Kwano ɗaya nawa ne? Ta ce a lokacin nan 500. Na ce ki je ki kasa ki ce 200 ki gani.
A guje.
Ta ce an ya kai kwano 1000 sai an wawo cika gun za a yi. Na ce ragowar da aka baro su baƙin jini ne da su aka zo gunki.
Ko ba irin nata ba.
Ko ba irin naki ba ne. Na ce mata to ke ɗin yanzu da kina da darajar ki ne, tattasai ne kwano ɗaya 500. Sai yamma ta yi.
Yawwa.
Sai da 200. To ke ma yanzu 200 kika dawo.
Shi kenan, ita ma ta yamma ta yi.
Na ce mata idan ba haka ba, idan kin yadda ba 200 ba ne, ba 200 kika dawo ba. Na ce duk wanda ya zo gurinki a guda 10 nan yadda muka gwada da 10, ki auna ɗaya ki kalle shi. Na ce duk wanda ya zo gunki ki ɗora shi a sikeli ko kuma ki tambaye shi kuna gaisawa. Idan ɗan unguwarku ne, a cikin raha da dabara tambaye shi, ya gida kuma yara, to ya aka yi, wallahi ai na ji labari kaza da kaza. Wallahi to na ce haka dai Allah yake sha'aninsa, shine na ce bari in zo ko mu daidaita. Tambaye shi ki ce dan Allah sample zaki duk da zaki asarar wasu. Na ce tambaye shi ki ce dan Allah to me yasa kai daman ni ma ina son ka tun ina budurwa, me yasa baka zo ba? Na ce wallahi a cikin 10 nan in kika yi takwas ɗaya shigen wannan zubin tambayar zai gaya miki ai a lokacin nan na isa in tunkare ki.
Yawwa.
Yana gaya miki yanzu ne da kika yi araha.
Yawwa, ta yi araha yanzu. Wai, wai, wai.
Na ce to, shi sa ce ba iya farin jini ba ne. Wallahi akwai wacce ta zo ta same ni, ta ce tashin hankalin da take ciki. A mutum 10 da za su zo gurinta, takwas kuma da wani abu manufar za su zo mummuna.
Ai kaji.
Shi ne ma tashin hankalin da suke
Simply wai because wai ana ganin su wai sun goge.
Suna fuskantar su.
Wai yanzu ita gogaggiya ce, ta saba mu'amala da namiji kuma yanzu ba namiji. To saboda haka shi yasa muka ce araha kayan baba. To me yasa na ce yana da alaƙa da na gaba? Wasu zawarawan sai su yi amfani da wannan damar. Anty Lami.
Dama nawa suke amfani da ita? Dama uku. Na ɗaya, sun waye su yanzu manya ne, gidansu ma an yarda ba 'yan gidan ba ne. Yadda muka faɗa, babarki mahaifiya ce za ta zo tana zagin ki akan ƙaninki. In kuma ɗanki ne ya faɗa da ƙaninki, za ta goyi da bayan ƙaninki.
Sosai, ɗanta ba.
Za ta gaya miki ya kike takura yaran nan. In mai kara ce, za ta zo ta ce so kike su raina ki, ki daina shiga sabgar su na ce. Yanzu ba maganar foyi ƙannan ne marasa gaskiya, na ce ki daina shiga sabgar su. Sai su zo kuma na biyu, sai su zo su yi la'ubali da iyaye suke da rayuwarsu. Za mu zo kansa. Sai ya zama wannan la'ubalin da suke da rayuwarsu na nuna musu yanzu za su iya abin da suke so. Ba gaya musu suke da baki ba, amma suna gaya musu ne da lisanin ma'ana. Ma'ana ba wanda zai tuntuɓe ki ko ya tuhume ki me kika yi. Na uku, an wanke hannu daga kanki. Ke ma kin san ba za ki tunkari babanku ki ce ban 1000 ba.
Ina? Wasu da abin da ake musu na lokacin suna 'yan mata, daga ta dawo gida an rubuce
An wuce wajen.
To, wallahi akwai gidan da na sani, wai sabulun wanka da wanki rabawa ake a ba kuwa banda ita.
an daina yi.
Sai dai uwar ta ɗauki ɗaya a nata, ita ma ta san ba zai ishe ta ba, a bata da ɗan omo. Na uku ko na huɗu, yawan waɗannan zawarawa, to sai ya saka ita kuma bazawarar ta ce bari na buɗe sabon shafi.
Shafi ba.
Sai ta zama maneminta in ya zo, ko da tana son sa, amma sharaɗi shine me zan ta dinga samu a gunsa domin ta gudanar da zawarci. Shi kuma wannan abin lokaci ne, sabo ne. Duk macen da ta zoɓe akan neman me za ta karɓa a gurin wani wanda bai da alaƙa ta wajibin ya bata, to sun shiga fitina. Wata za ta yi resorting a ƙannanta ko cousin ɗinta ko yayinta, za ta ɗan yi fishing ta gano wanda ya ɗan fahimce ta yake tausaya mata, sai ya zama nan ne gurin ɗan kai kukansa. Duk da dai za ta sha zagi a gun matarsa.
A sosai.
Ai da ta je za ta fara zagi.
Ita eh, da ta zo ita ba za ta zo ba ma sai tana da buƙata.
Eh, in kuma ta cika zuwa gashi nan gashi nan.
Ta zo.
Wallahi akwai wacce ta gaya ta ce wanta ne. Ita ba ma zuwa ba ce irin nauyi ta yi. Wanta ne ya bata atamfa. Ya bata atamfa, shi kuma da zuciya ɗaya kin san namiji wata ran sakarai. Sai ya ba mata ya ce in wance ta zo ki bata. Kin san ta zo sai ta ce wai gashi nan wai abbansu ne bayar ya ce wai kuɗinka ko doguwar riga ce ke da wance ita da yatta.
A kai, wato ba za ta ci turmin ba ita kaɗai.
Ƙarshe haka aka yi atamfar. Mijin uban mijin sai ya ga atamfa ya ce wannan kamar atamfa, ta ce eh wallahi ai dan rage mata tai. Sai ya tambaye ta suna hira ita, ya ce ya aka yi atamfa ta ragu kika rage wanci? Ta ce ai cewa ta yi ka ce in mu ɗinka ni da wani.
Shikenan.
Taɓija.
Ta ce na ma ƙi karɓa wallahi, da na dawo gida ne in mata ce in je in karɓa, amma daman tuta ne ina sani, saboda na ga me yasa dan zaka ban atamfa sai an samu.
Sai an haɗa shi ne.
To wata sai ta ga a cikin 'yan uwanta maza waye tasu ta ɗan zo ɗaya, sai ta rabu da zawaranta sai ta dinga raraka. To shi ma kuma a yanayin da muke ciki yanzu sai ya buɗe wannan ɗan uwan wata ƙofa.
Sosai.
Nan muka sami kes wani ƙazami, ɗan uwan uba ne ma, yarinyar ta shiga ta zawarci bai daɗi ba har ta bi wasu hanyoyin, abin ya dame ta saboda ga ƙannenta nan uwar ta yi aure ta bar mata ƙanne a wulaƙanci. Tana neman kuɗi faka-faka. Da ƙarshe ta gane ba daidai ba ne, ta zo ta samu matar ɗan uwan uban take gaya mishi da Allah ki gaya wa ne taimakan da ko keken ɗinki ne in dinga sana'a. Na gaji da waɗannan 'yan iskan mazan da suke bi na kaza da kaza. Cikin ciwo da baƙin ciki ta bata labari. Wallahi sai ƙanin uban ya biyo shi ma ya zo ya nemi yarinya.
Taɓija.
Ya ce na fa san komai, in baki faɗa ba wallahi in baki yadda ba zan daina
Yadda ba,
Taimaka
in tallatawa abin ko kuma ba zan taimaka miki ba. To wannan sai ya buɗe wata ƙofa. Sai ki ga ga bazawara ta samu wani a cikin dangin shi yake mata komai. Kin fahimce ni? Aminci sai ya ƙullu. Sai daga ƙarshe mai hankali ne zai gano ba iya 'yan uwantaka bace a tsakaninsu. Tunda da tana da aure, wannan 'yan uwantaka babu a tsakaninsu. To kin ga yadda za ta yi ta watsawa tarakuna akan sababi ɗaya na rashin aure.
To in mun koma zancenmu, wannan sai ba wata daga cikin zawarawan shafi na ta buɗe sabon shafi. Yanzu ba ruwan kowa da ni, to sai ya zamar da iyayen ma sai su dinga karɓar abu a hannunta. Shi kuma lokacin da aka karɓi abu a hannun mutum, to authority ya koma hannun mai bayarwa. Sai ki ga a gidan iyayen ba sa iya mata tsawa. Waccan masifa da tsana da suke nuna mata ta baya ta kau. Za ta tashi wata da jaka a kafaɗarta. Za ta gaya babarta na tafi guri kaza.
Ma an san ba aiki take ba.
Eh?
Ba aiki ba kasuwa.
Eh, ba aiki ba kasuwa.
Amma da jaka a kafaɗarta sannan za ta gaya umma za mu je mu dawo, wata ba ma uwar bata da alfarmar.
Sosai za mu je mu dawo sosai kuwa.
To sai sa ta buɗe sabon shafi. To nan ko sabon shafin da za ta buɗe ya fi na farkon. A shirinmu na jiya, ai za mu zo kan soyayya da ƙauna. Za mu je mu ga yadda samari suke maida 'yan mata.
'Yan mata.
Tunda mun faɗi yadda 'yan matan suke ganin burgiya ce, kina da wawa biyar, banza bakwai, waye.
Lalle kan banza bakwai.
To ita ma wannan bazawarar sai ta bazama. To ko da a iskancin a second class ɗin dai za ta zo. Wanda bai da damar yin iskanci da 'yan matan shi ne zai zo wajenta.
Sai ya zo gun ƙwarai sosai kuwa.
Sai ya ba ta kuɗi, yana zaginta, yana zagin iyayenta, yana zagin iyalanta. Zai zama ya zagi iyayenta, ya zagi tsohon mijinta, kuma ya zagi kuma ‘ya'yanta. Tunda akwai bazawarar da kin sani ke ma, bazawarar da take ɗanta ne na cikinta, wata ran in za ta unguwa zai zauna ya ce ita gaskiya kar ta fita. Shi ya san me ji. Wani mutum yake faɗa da kansa yake faɗa. Babansu ne ya mutu, sai kawai suke ganin uwar ba buƙatar sai ta ƙara aure. Za mu zo kansa a cikin bazawara da mijinta ya mutu. Sai suka dage, uwa tun tana ɗan nuna kamar za ta yi, kawai sai ta haƙura. Sai ya ce wallahi sai suka samu nasara, ta haƙura gaba ɗaya. To ya je wata unguwa gurin wani abokin, sai ya ce wallahi suna tsaye a jikin motar suna hira. Sai ji yara suna faɗa. Sai ɗaya daga cikin yaran sai aka zage shi, aka ci masa, aka faɗa masa baƙaƙen maganganu. To da ya tashi rama maganganar da aka gaya masa a ciki, shi ma sai ya ɗauko baƙa a ganinsa, yake gaya wa yaron abokinsa, yake ce masa aikin banza, yake ce masa aikin banza, ku da babarku take zaman kanta, tunda babanku ya mutu yau shekara 10 ba ta yi aure ba, tana zaman kanta, sai dai maza su dinga zuwa gidanta.
Wayyo,
Ya ci gaba da faɗa yaron ya ce ku da ba ku da baba yanzu.
wayyo.
Mutumin da ya ji wannan maganar bai bari sun gama hirar da ta kai su ba, ya ce wa abokin na ina zuwa. Ya dawo gida ya tara ‘yan uwansa ya ce to kun ga ashe hoton da ake ba babanmu ba da ita ake ba, amma na ji mai irin kes ɗinta da ta zauna ba ta yi aure ba, ana gaya ma wani yaro ga abin da ya gaya mata. Ce wannan kuma ba tunanin yaron ba ne. To ke ma haka sanda ta tashi buɗe sabon littafi, tana ganin za ta yi mu'amala yanzu da wane da wane ta samu kuɗi, saboda idonta ya buɗe, ta waye, ta san yadda za ta kare kanta daga mafiya yawan haɗarurruka, kuma bata da damuwa ta budurwa ta in ta zo aure. To wannan sai ya ba da ƙofa da ba ita ba, ‘ya'yanta ma ba za su yi mutunci ba. Sai ya zama madadin in budurwa ta yi abun kaɗan ne. Sun ce idan yaro ya hauka to ana sa ran ya hankali in ya girma. Ce amma idan babba ya hauka la hilma ba da safa, ai ba hankali bayan girma. To sai ya zama ta zubar da wannan mutuncin nata da mutuncin ‘ya'yanta da mutuncin kowa akan ɗan ƙanƙanin abin da za ta samu. Kuma daga nan gurin sai ta zama frigate, sai ya zama mai ɗan kunne, mai ɗata na bakin kai, mai shayi na bakin layin, sai ta ga ya fara kyauta mata biredi.
Baka wani labari a irin wannan ɗin dai, wata Tana zaune a gidanta. Tana da miji. To amma ba ita kaɗai ba ce, unguwar da take daban, inda sauran suke daban.
Unguwar da
Saboda haka kuma mijin ba mazauni ba ne, yakan yi tafiye-tafiye. A'a, shikenan sai shi wannan mutum kullum yana wucewa ta ƙofar gidanta. Shi bai taɓa ganin namiji ba. Sai ya tunanin bazawara ce. In ya siyo biredi, ya siyo biredin gidansa sai ya kawo, sai ya bayar, sai a ce a kai mata, eh, sai a kai mata guda ɗaya.
Guda ɗaya. Ta karɓa ta ce to.
Ita Eh, sai ta karɓa, ita dai bata san me yasa yake aikowa ba. To mijin ya sani ko ya san baya nan ne shi yasa yake aiko mata da biredi. Ashe shi wai ai nan ya ga bazawara kuma a gidanta take.
Ɗana tarko yake.
Saboda haka shine ya fara toshi da biredi. Sai da aka zauna ana tattauna aka ce ko da tunani yake ke bazawara ce, bazawara kuma, to ai ku zan taka masa burki. Shine da ya kawo biredi ta ce na gode, na gode, amma me yasa kake yawan kawo min biredi? A ai alheri ne dai kawai nake yi wallahi, kuma ina wucewa ne ina ganin gidan haka, shine dai. A haka a haka dai ta fahimci cewar ga abin, ta ce to ni mata aure ce, ina da mijina. To ka ga ma Ina.
Ta kuma cin biredi?
Dama ai yana baza, me zan ce ne.
Wanda wani malamin yana yin faɗa ce ba kyauta ba ce ba wa ɗan bazawara ko.
Yawwa to.
Wanda ake so. To ke ma haka, Ita ma haka ke hajiya bazawara.
Shi ma ya tashi bazawara ce.
Daga nan gurin sai ki ga mai biredi ma ya fara kyauta miki. Wallahi shi ma yana ciki kenan. Shi ma space yake nema.
Eh mana, Eh.
Da za ki ci gaba da masa dariya za ki ga ya daina karɓar kuɗinki. Kuma wata ran sai ya ce bari ya raka ki da biredi. Shi kenan shi ma ya sami Sai ki zama firge.
Ya sami.
Kin ga ke kika buɗe shafin kuma ke ce kika waɗa. Saboda wancan la'ubali. To kuma idan kika shiga wannan layin shikenan auren ya ƙare. Saboda idan kika saba da wannan mai neman auren ma in ya zo za ki yadda da shi ku yi wata mu'amala.
To ai Kenan.
Shi kuma zai gudu.
A guje ma kuwa.
Zai ga daman shi ne layinki. Kin sai yana ɗaya daga wani iskanci na iskanci. Aka ce wai ɗan iska baya aure ɗan iska. Ko da yaushe wai gani yake ai tunda ta yi iskanci da shi haka take yi da kowa.
Da kowa haka zai ringa tunani kawai.
Haka bazawara in kin nuna masa wai a ganin kin nuna masa soyayya kika yi, zai ɗauka kuma duka zawarawan ki ma haka kika yi.
Haka. Wai.
Ai kina da wane da wane bazawari. Saboda haka wannan sai ya buɗe wannan shafin da bazawara kuwa take buɗewa kanta. Shafin shine shafin kan tafi da mutuncinta. Tunda ta sha wannan wahalhalolin to daga ƙarshe sai ta yi kan tafi da mutuncinta. Idan ma tana aiki sai zama a gurin aikin ta fara mayafi a kafaɗa.
A kafaɗa.
Tana shiga kowane ofis ta je su kulle ƙofa da kowa, wai ai ita yanzu ba fa da wata igiya.
Free ce.
To wannan firin shi ko ɗan adam baya iya tsayawa inda ka tsai da shi.
Na sai ya zaƙe.
Sai ya zaƙe.
nemi zaƙewa.
Ke har ga Allah kin yi haka ne kawai don ki zauna a gun aikin ki lafiya. To amma zai zama gudan lasisi ne kike ba wasu. Invitation card ne kike bugawa kike ba wasu na su taho ga wata shagirgillo. Ga wata ready to attack. To nan shine shafi na ƙarshe wanda bazawara take hawa a iya abubuwan da muka rairayo. Yadda bazawara take shiga wacce aurenta ya mutu. Daga gurin zama, daga makomar 'ya'yanta, daga alaƙarta daga mutane, daga alaƙarta da al'umma, daga alaƙarta da iyayenta. Inda za mu tashi da yardar Allah, abu biyu ya rage mana akan wannan bazawarar. Na ɗaya, ya ya kamata a mu'amalanci bazawara? Kuskuren bazawara ya kai kuskuren da za a ce an rufe mata ƙofar tuba? Dan ‘yarka ko ƙanwarka ta yi sakarci da shirme da shiririta, aurenta ya mutu.
Ya mutu.
Yadda muka ba da hoton nan haka ya kamata kai mata?
Na.
Al'umma yadda ake wa bazawara kallo, haka ya kamata a kalle ta? Me yasa muke ɗinka mutane irin riganmu? Kin san akwai wanda in mun zo kan bazawara a ƙwarangwaman nan, wani da ya kalle ta shekarar ta 35 ba ta yi aure ba zai ce wallahi ta taɓa zina.
Eh, ƙwarai, kai, ta
Ya za ta iya zama haka? Kawai.
Ka haka ne.
Saboda shi ya kwatanta kansa shi da ya kai shekarunta bai iya zama haka ba.
Bai iya haka ba ba.
Saboda haka ita to haka ya kamata. Gaba ta farko da ya rage mana kenan. Sannan gaba ta biyu da zami kamar yadda muka yi ta alƙawari har muka ciro shi daga gidan aure, me yake kawo zawarci? Me ma wani tituna ne kike bi auren ya mutu?
Balantana ki zo ki zama bazawara. In Allah ya ba mu lokaci, tunda shirin ba na ƙare ba ne, in Allah ya yarda za mu fito da waɗannan abubuwan biyu. Iyaye su san rawar da ya kamata su taka lokacin da auren 'yarsu ya mutu.
Ya mutu ba.
Saboda zancen gaskiya, wallahi tarbiyyar bazawara ɗaya ta fi tarbiyyar 'yan mata biyar. 'Yan mata tunani za ka yi ka sa musu. In ji wani yana son bazawara ya ce ita fa sai ka goge tunanin wani za ka ɗora naka.
Lalle kam.
Ya ce amma nan budurwar sakarya kai ta sani tunanin ka aka ɗora.
Eh, naka tunanin za ka sa. To,
Ita ko ya ce duk abin da za ka yi mu'amala da ita gwada ka take da tsohon mijinta. Kawai wataran ma in ta kalle ka shi take gani a gun da ka zauna.
Ita ma bazawarar da mijinta ya mutu, ai wani lokacin akan samu hakan. Da kaya abu ta ce, "Oh, da ne
Sosai mana. Allah ya ji kan mijin banda mutuwa.
Wallahi.
Yoni banda mutuwa wata ƙaddaran ma.
Ne.
Ko da wancan da ya mutun casa ta yake.
Eh, sosai ma kuwa. Sosai.
To ita ma haka wannan bazawarar. Ita batta faɗa sosai. Amma ana kaiwa gejin da za ta faɗa ko da an aure ta ce kaga daɗina da wani. Wataran kuma sai ta yi suɓutar baki ma sunanka Abdulkadir ta je ta ce maka Al'amin.
Suna,
Al'amin ba subhana Ta faɗi tsohon miji.
Sunan wancan. Ta kama baki ta riƙe.
Ta kai kuma
Ta ce astaghfirullah.
Eh, to ai
Ta mata wai za a yi gulma a ce astaghfirullah kuma sai a yi abin da
sai a yi gulma ba. To yawanci wannan kenan za mu yi su in Allah yadda. Za mu fitar da iyaye su sani sanda ya ta zama bazawara tarbiyyarta ta ninku. Tana da wani tunanin a ƙwaƙwalwarta kuma kallon da take muku daban. Kai da uwarta kallon da take muku daban. Maganganunku na tausasawa da jan hankali da ɗora ta akan tunani zai yi tasiri ƙwarai da aniya wurin tserar da ku daga kunya da tserar da ita. Abu na ƙarshe da za mu ƙarƙare kafin waɗannan biyu in Allah ya kai mu satuttuka na gaba shine mu sani mutuncin 'yarmu sanda ta yi aure ya alaƙanta da mutuncinmu. Sanda ta zama bazawara duk abin da ta yi sai zagi ya dawo ma. Kada ka dinga ganin wai ‘yarka bazawara a matsayin mai zaman kanta yanzu tana tunani ta je rayuwarta ce, ba rayuwarta ba ce. Har yanzu rayuwarku ce. Iyaye su gane ba a daina tarbiyya sai an mutu. ‘Yarka tana gidan miji da tana gidanka duk ɗaya ne. Hatsarin kawai bambancin tarbiyyar ne ya canja.
Ya canja.
Tana gidan miji ka samu matallafi, tana gidanka kuma ya nunku. Dole kai zaman da ita da za ka san sirrinta. Idan ba haka ba kuma sannan zawarawa kuma kamar yadda muka faɗa a shirin jiya na 'yan mata. Ku sani yawanci da kuke ganin wai kun samu banzayen da kuke mora, ga wani wawa da za ki waya yanzu ko a ina yake zo ya ɗauke ki.
Ya zo ya ɗauke ta ba.
Ke ma a gurinki sunan ku ɗaya. Wallahi a gurinsa sunanki ɗaya. Mafi yawan lokaci yadda kika ɗauke shi haka ya ɗauke ki. Saboda haka in Allah ya kai mu sati na gaba za mu tashi akan ya ya kamata a mu'amalanci bazawara, sannan kuma za mu tashi akan ya ake zama bazawara. In kina so aurenki ya mutu za mu gaya miki yadda ake kashe aure.
Lalle kam.
In kina son ƙato, in ko kina son ki ririta aurenki daga ciki za ki gane ya za ki bi kar ki zama bazawara. Kai ma in kana so ka tsira a gun Allah kar ka tozarta rayuwar wata, za mu faɗi dabarun da za ka yi kada ka mai da matarka bazawara. Maza su sani ko in ka saki mace ma har yanzu wallahi har duk mai neman ta sunanta matar wane.
Sosai.
Kai ɗin nan dai baka tsira ba har yanzu. Inda akwai masu auren ma matar wani dan su tozarta shi. Su lokacin da aka yi kansiloli a Kano lokacin malam. Wai wani kansila ya ƙara aure shine wani daga cikin 'yan adawarsa na siyasa yake cewa ina son matarka da ka aura amaryar.
To.
In an sauka daga mulki.
Saboda ya san sakinta zai iya ba.
Amma ya sake ta.
A shi kenan.
To wani yana auren matarka kai ma ka sani sakarai. Yana aurenta wallahi uwar 'ya'yanka domin ya tozarta ma. Kuma sannan yana aurenta don wani yana zuwa ya lalata ita ko ya nemi lalata rayuwarta. Wani ya ɗauko ta a mota ko a mashin su wuce ta gabanka don ka ji haushi.
Dan a zuban ma da mutunci, to kakka sake ta.
To haka ne.
Ka rabu da ita wallahi.
To za mu dakata a nan saboda lokaci ya kawo kai, insha Allah kuma gobe kwaji mu inda za mu shiga gidan aure. A Suwaiba.
Masu sauraro, kamar kowane lokaci za ku turo mana da saƙo ta wannan lambar waya 07035151376, kuma shi ma da masu buƙata na su shigo cikin wannan shiri su ma za su turo da saƙo ta wannan layi, insha Allah za a ba su rana da za su shigo.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare.